Tsohon gwamnan jihar Kaduna, Nasiru El-Rufa'i, wanda ake ganin shi ɗaya daga cikin manyan masu sukar gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne, ya shiga cece-kuce bayan furta kalamai masu tayar da hankali a wata hira da ya yi da tashar talabijin ɗin Arise. A cikin hirar, El-Rufa'i ya yi zargin cewa jami'an tsaro sun yi yunƙurin kama shi a filin jirgin sama na Abuja, amma ya ƙi bin su, ya kuma zargi mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, da bayar da umarni a kama shi. Lokacin da aka tambaye shi ta yaya ya san cewa Ribadu ne ya ba da umarnin, El-Rufa'i ya ce sun samu bayanin ne ta hanyar sauraron kiran wayoyin mai ba shugaban ƙasa shawarar, Malam Nuhu Ribadu, ta hanyar taimakon wani jami'i na gwamnati. Yana mai cewa gwamnati ba ita kaɗai ne ke yin hakan ba. Wannan furuci dai ya janyo masa suka daga masana da hukumomi, inda aka fassara shi a matsayin amincewa da aikata laifin kutse a harkokin sadarwa. Rahotanni sun ce hukumomi sun shigar da ƙara a kansa bisa zargin laifukan yanar gizo, tare da cewa kalamansa na iya zama barazana ga tsaron ƙasa. Wasu masana harkokin tsaro sun bayyana cewa irin wannan aiki na iya karyar da dokar tsaro da sirrin sadarwa. Haka kuma rahotannin cikin gida su nuna cewa hukumar yaƙi da cin hanci ta tsare shi domin yi masa tambayoyi kan zargin almundahanar kuɗi a lokacin da yake gwamnan Kaduna tsakanin shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023. Wannan lamari na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan sanar da ranar zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa, wanda aka tsara gudanar da shi a ranar 20 ga watan Fabrairun shekara ta 2027. Shugaba Tinubu ya riga ya bayyana aniyarsa ta sake tsayawa takara. Duk da cewa sun taɓa aiki tare a baya, inda Tinubu ya naɗa El-Rufa'i a matsayin minista amma majalisar dattawa ta ƙi tantance shi bisa dalilin tsaro, dangantakarsu ta ƙara yin tsami a ɗan kwanakin nan. A lokaci guda, Najeriya na fuskantar matsaloli da dama, ciki har da matsalar tsaro, matsin tattalin arziki da kuma rashin jin daɗin jama'a. Masu sharhi na ganin wannan sabon rikici na siyasa na iya ƙara ɗaga zafin fafatawar zaɓe. A yanzu dai ana jiran a ga yadda wannan cece-kuce za ta shafi yanayin siyasar ƙasar da kuma ko Shugaba Tinubu zai iya kare kujerarsa a zaɓen mai zuwa.